Babbar jarumar masana'antar Kannywood ta fito ta yi godiya haɗe da bangajiya a dangane da mutanen da suka samu ziyara wajen ganin cewa sun je sun taya ta murnar bikin yayanta, ɗan uwanta kuma jigonta wanda take ji da shi. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa waɗansu mutanen daɗi. Duba da yanayin yadda ake hangen yadda 'yan masana'antar Kannywood ɗin suka yi ruwa da tsakinsu suka je suka ziyarci wajen wannan gagarumin ɗaurin aure da aka yi na ɗan uwan jarumar Momee Gombe. Lalle babu shakka waɗansu sun yi farin ciki, waɗansu kuma ba su yi farin cikin ba. Duba da yanayin yadda muka yi ta wulla idon mu ta ko'ina, yanayin yadda za mu hango waɗansu jarumai waɗanda muke jin cewa akwai kishin kishin ɗin cewa da su da jarumar ta masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, ba a wani ga maciji. Sai kuma hakan ya bamu damar tabbatar da zargin da muke yi haɗe da hango cewa lalle babu shakka waɗannan manyan jarumai ba mu gan su a wajen ba. To menene abin da ya kamata a ce Momee Gombe ta yi a dangane da yanayin yadda mutane suke ganin kamar idan bikin ya ci ya cinye za ta san irin zaman da za ta yi da kowa, a dangane da yanayin yadda suka kasance suna zama a cikin masana'antar Kannywood ɗin da daɗi babu daɗi? Sai dai kuma duk da cewa an shaidi Momi Gomben da cewa babu ruwanta a dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, haɗe ma da waje da masana'antar ta Kannywood. Jaruma ce wacce ba ta da abokin rigima a cikin masana'antar ta Kannywood, amma shi yasa ma waɗansu mutanen suke cewa to dukkanin waɗannan abubuwan da suka faru hakika akwai wani babban dalili ko kuma akwai abin da ake ɓoyewa a dangane da yanayin yadda waɗansu ba su fito sun mata fatan alkhairi ba, kuma ba su samu ziyarar inda ake ganin cewa za su ziyara wajen ɗaurin auren ba. Lallai mutane sun yi zato, haka zalika sun yi hasashe, sai dai hasashen yana nema ya tabbata. Yanayin yadda waɗanda ake kalubalanta ɗin aka hango ai manyan mutane ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin, haka zalika kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda Momi Gomben take ji da su, take alfahari da su, kuma ita ma su ma suna ɗaya daga cikin wanda suke ji da Momi Gomben kuma suke alfahari da ita. Sai dai fa a nan ne Bahaushe za mu ce za mu ɗau maganarsa wajen yadda ake cewa ta ciki na ciki, babu wanda zai gaya ma irin abin da yake damunsa idan dai har ba lokacin farin cikinsa ko kuma baƙin cikinsa ya yi ba, kuma babu wanda zai nuna ma suwaye maƙiyansa na fili da na baɗili, sai dai idan lokacin ka gane yayi. Komai da ake faɗa yana da farko kuma yana da ƙarshe. Yanzu shine ƙarshen gano maƙiyan Momi Gombe ya zo, shine ma mutane su ma suka sani, jama'ar gari. Sai dai daga dawowar jarumar ta masana'antar Kano ɗin Momee Gombe daga wajen bikin, lalle babu shakka ya bada tabbaci akan cewa ai jarumar ta nuna halin ko in kula da waɗanda ba su ziyarci inda aka je aka gudanar da shagalin bikin yayan nata ba, haka zalika ba su yi mata fatan alkhairi ba ko da kuwa a social media ne. Wannan ya kai ya kawo ga cewar jarumar yanzu haka za ta iya kullatar su ne ko kuma za ta ci gaba da mu'amala da su, saboda an ce cin kasuwa da maƙiyi wajibi ce, kuma idan dai har rayuwa akwai maƙiya a cikinta to haƙiƙa za ka ga kana ta iske tarin nasarori a rayuwarka. Idan dai har za ka riƙa yin rayuwa kai tsaye ba tare da wani maƙiyi ya zo ya yi ma shigar hanci da ƙudundune ba, to haƙiƙanin gaskiya za a iya cewa rayuwar taka ma ka riƙa dubawa ka ga menene. Kamar yadda ake cewa rashin lafiya a dangane da mutum ɗan adam wanda ya kasance bawa mumini wata baiwa ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma rage zunubi take yi. Idan ka ga baka rashin lafiya to ka tambayi kanka. Kamar haka ne su ma yawan maƙiya, idan har ka ga baka da su to ka fara tambayar kanka, shin menene abin da yake tsakaninka da mutanen? Hakika dole ne mutum ya samu masoya kuma dole ne ya samu maƙiya. Da wannan muke so mu ga menene abin da Momee Gombe yanzu wannan mataki za ta ɗauka a dangane da waɗanda suka nuna mata ƙi ƙarara. Yanayin yadda ake kiran jaruman masana'antar Kannywood ɗin family, sai abin ya zo ya bada wani canjin fahimta da ake so a ga cewar kuma an fahimta a yanzu. To menene abin fahimtar? Abin fahimtar shine bincike za a yi akan cewa shin Momee Gombe tana tare da waɗannan jarumai 100% ne a gaskiya ko ba ta tare da su, duba da yanayin yadda ta kasance babbar jaruma kuma take ta kowa a cikin masana'antar. Yanzu dai menene matakin da za ta ɗauka a dangane da tashin bikin ba a hango su ba kuma ba a ji fatan alkhairin su a gare ta ba? Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraro ta yadda za mu ci gaba da zaƙulo muku.